تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 28 ga watan Jumada Thaniya, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 1 miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafin mai suna Al-Furqan bain al-Haqqi wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Wannan shine darasinmu na 24 a wannan majalisi, kuma muna nan a cikin bayanin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake yi na wato yadda ya danganci bambancewa tsakanin mahalicci da halitta.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya sanya Alƙur'ani da wahayin da yake wa annabawansa zanto abubuwa ne da za su bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, su bambance tsakanin abu mai kyau da mara kyau, su bambance tsakanin mutanen ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba, uwa uba su bambance tsakanin mahalicci da sauran halittunsa. Wanda bambancin da yake tsakanin Allah mahalicci da sauran abubuwan halitta shine mafi girman bambanci, shine kuma mafi girman alkawari da Allah subhanahu wata'ala ya yi da 'yan adam na su fahimci bambanci tsakaninsa da sauran halittunsa. Babu wanda yake kama da Allah subhanahu wata'ala a cikin sifofinsa, babu mai kama da Ubangiji a cikin sunayensa, babu wanda ya tamkar Ubangiji a cikin ayyukansa, ba wanda ya yi kama da shi a cikin uluhiyarsa, cancantarsa a bauta masa. Saboda ka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sha bamban da dukkan wani mahaluki. Duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba bai cancanci bauta ba. Sai yake cewa fa huwa subhanahu al-khaliqul alim. Allah subhanahu wata'ala shine al-khaliqu, mahalicci. A waccan aya da ta gabata ya ce wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Waɗanda suke bautawa ba Allah ba, ba za su iya halittar komai ba, su ne ma aka halitta. Amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Matattu ne su ba rayayyu ba, ba su ma san ayyana yub'athun, yaushe ne za a tashe su ba. To amma Allah subhanahu wataala shine mahalicci, shine mahaliccin komai da kowa da komai. Duk wani abin da ka gani makhluqun lillah, abin halitta ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa huwa subhanahu al-khaliqu al-alimu, shine mahalicci masani. Waɗancan kuma la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sannan al-hayyu alladhi la yamut, al-haqqu shine kuma na gaskiya, al-hayyu alladhi la yamut shine rayayye wanda baya mutuwa. Sabanin waɗancan amwatun ne ghairu ahya, matattu ne su ba rayayyu ba. Amma Allah subhanahu wata'ala shine alhayyu alladhi la yamut, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Allah ya ka dogara ga wannan rayayyen da baya mutuwa, shine Allah subhanahu wata'ala. Wa man siwahu la yakhluqu shay'an, duk wani wanda ba Allah ba to ba zai iya halittar komai ba, babu wani abin da zai iya halitta komin kankantarsa.
Kama kala, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin suratul hajji, Allah ce: ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب وما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. Allah subhanahu wata'ala ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun, an bayar da wani misali, fastami'u lahu, dan haka ku saurare shi. Innal ladhina tad'una min dunillah, lalle waɗannan da kuke bautawa ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba za su taɓa iya halittar kuda ba, wala wujtama'u lah, ko da za su taru domin halittar tashi. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an, inda ma a ce kuda zai ɗauke musu wani abu, zai wabce musu wani abu, la yastanqidhuhu minhu, ba za su iya kwato shi ba daga gare shi. Dha'ufa at-talib wal matlub, mai nema da wanda ake nema sun yi rauni. Ma qadarullah haqqa qadri, ba su girmama Allah ba yadda ya cancanci a girmama shi. Inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Wannan yana ɗaya daga cikin misalai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayar a cikin Alƙur'ani, waɗanda kuma misalai ne na hankali, na jan hankali, waɗanda suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ƙwaya ɗaya tilo mahalicci, wanda bawa ya wajaba ya riƙe shi a matsayin abin bauta. Duk wani abin da zai bautawa ba shi ba, to yana bautawa iska, yana bautawa banza. Bai cancanci a bauta masa ba ko misƙali zarrati, domin kuwa bai da sifa ta mahalicci, bai da sifa ta wanda ya wato bai da sifa ta ilah, bai da sifa ta wanda za a bauta masa. Allah shi ya sifantu da sifofin wanda ya cancanci a bauta masa. To shine sai ba da misali ga kafirai waɗanda suke bautar wani ba Allah ba, suke bautar wani abu da sunan bauta, suna haɗa shi da Allah, tare da cewa babu wata hujja da suke da ita na su bauta ma wannan abu, kamar yadda aya ta gabata kafin wannan ayar: wa ya'buduna min dunillah ma lam yunazzil bihi sultana wa ma laysa lahum bihi ilmun. Suna bauta ma min dunillah wani abu ba Allah ba, ma lam yunazzil bihi sultana, abinda Allah bai saukar masa da wata hujja ba, babu wata hujja ta hankali ko ta ilimi da take nuna abauta ma wannan abu. Wa ma laysa lahum bihi ilmun, abinda ba su da wani ilimi na su bauta ma wannan abun, amma kuma suke bauta masa. To Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya ambaci hujjoji a baya waɗanda suke tabbatar da kaɗaitakarsa, suke tabbatar da uluhiyarsa, suke tabbatar da cewa shi kaɗai ne abin bauta, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali ga kafirai, ya ba da misali ga muminai don su ƙara imani, su ƙara ilimi, su ƙara basira. Ya kuma ba da misali ga kafirai domin su wa'azantu, su shiga taitayinsu, su gane ɓarnar da suke ciki su bari. Sauraka Ubangiji ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ba a ce ya ku waɗanda suka yi imani ba, domin ba su kaɗai ake nufi ba. Ba a ce kuma ya ayyuhal ladina kafaru ba, domin ba kaɗai kafiran ne ake jan hankalinsu da wannan ayar ba. Wannan ta ƙunshi muminai, ta ƙunshi kafirai. Ya ayyuhal ladina, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Muminai daga cikinsu su ji wannan misali domin su ƙara samun yaƙini, su ƙara samun tabbaci a zuciyarsu na cewa Allah kaɗai shine abin bauta, su kuma ƙara samun basira, su ƙara samun hujja. Sannan kuma kafirai su kuma su ƙara fahimtar ɓarnar da suke ciki, su ƙara gane wautarsu da rashin hankalinsu da rashin tunaninsu da shirmansu. Ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ibnu Ashur, abinda ya gudana a cikin tafsirinsa, galibi yakan ce duk inda ya ayyuhan nasu ta zo Alƙur'ani, to tana nufin kafirai, ba muminai ba, tana nufin kafirai. Wannan tana nufin mushrikai ma, ce tana nufin mushrikai. Wannan shine abin da yace istilahin Alƙur'ani.
To saboda haka wasu daga cikin malaman tafsiri sun takaita wannan ya ayyuhan nasu akan mushrikai, cewa kafirai ake magana akan su, domin su ne suke bauta wani ba Allah ba, ba mu'minai ba. To wasu suka ce a'a, anan ya ƙunshi al-khitab, anan ana nufin mu'minai, ana nufin ma kafiran duka. Shi mumini idan ya ji wannan zai ƙara samun yaƙini da tabbaci a zuciyarsa, kuma zai ƙara samun hujja. Sannan shi kuma kafiri zai ƙara fahimtar ɓacin abin da yake kai da wautar da yake yi. Ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun, an ba da misali, an ba da misali, fastami'u lahu, sai ku saurare shi. Wani misali ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayarwa? Shine misalin waɗannan abubuwa da suke bautawa. Shi waɗannan abubuwa da suke bautawa wasu abubuwa ne da ba su da kataɓus a karan kansu, ba za su iya taɓukawa kansu wani abu ba, ballantana su taɓukawa mai bauta musu. Ba za su iya amfanar da kansu da wani abu ba, ballantana su amfanar da mai bauta musu. Wannan shine misalin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayar a nan, wato gazawar waɗannan abubuwan da suke bautawa. Duk wani mai bautar abin bauta yana yi ne don abin bautar nan ya amfane shi, don abin bautar nan ya taimaka mishi lokacin da yake neman taimako, ya kawo masa agaji lokacin da yake neman agaji, ya ba shi abin da ya rasa, ya kare shi daga abin da zai cuce shi. Wannan ita ce manufar da ta sa mutum zai bauta wa wani abu, don zai samu waɗannan abubuwan daga wajensa. To amma su suna bauta ma wani gajiyayye, wani ƙasashe, wanda ba zai iya wa kansa ba, ballanta ya iya ma wani. To shine Allah ya ce fastami'u lahu, ku saurari wannan misalin. Ce innal ladhina tad'una min dunillahi, waɗannan da kuke bauta musu ba Allah ba, gumakanku da kuke bautawa, lan yakhluqu dhubaban, ba za su taɓa iya halittar ƙuda ba. Aka yi amfani da lan don ta nuna ta'bid, wato har abada, ba wai ana maganar yanzu ba ne, a yanzu ne ba za su iya halittar ba, a'a, yanzu ba za su iya ba, gobe ba za su iya ba, har abada ba za su iya ba. Ba za su taɓa, lan yakhluqu dhubaban, ba za su taɓa iya halittar ƙuda ba. Aka yi musu misali da mafi ƙasƙancin abu da suke gani na halittun Allah, shine ƙuda wanda yake zariya a gabansu, ba za su iya halittar koda kamar sa ba. Wala wujtama'u lahu, koda kuwa za su taru domin su halicce shi. Ijtama'u lahu ay li khalqihi, koda za su yi dandazo su haɗu ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, su tattaru gaba ɗaya akan su halicci ƙuda, ba za su iya ba. Saboda haka wannan korewa ne fil hali wa fil mustaqbal, dan a nuna maka cewa gaza halittar ƙuda ba wani abu ne da ya taƙaita da wani lokaci banda wani lokaci. Kada watakila a yi zaton cewa ko nan gaba watakila in aka ɗan adam ya ƙara gano wasu hanyoyi na ilimi zai iya halittar ƙuda. Tun a wancan lokacin Allah ce ba za su iya ba, kuma har yau babu wanda ya taɓa cewa ya halicci ƙuda, ba zai iya ba. Lan yakhluqu dhubaban, ba za su taɓa iya halittarsa ba. To wanda ba zai iya halitta gwargwadon ƙuda ba, ta yaya ya cancanci abauta masa? Ina ta yaya zai halicci abin da ya fi ƙuda? Ballantana ya halittar ɗan adam, ballantana kuma ya halicci sama da ƙasa da abin da yake cikinsu. To shi kuma Allah subhanahu wataala shine mahaliccinsu. Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqa al-insani min tin. Ubangiji shine ya bawa kowane abu halittarsa, sannan shine ya halicci dan ya kyautata halittarsa. Ya halicci ku, khalaqakum fa ahsana sawwarakum fa ahsana suwarakum. Ya halicce ku kuma ya kyautata halittarku. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. To haka shi yayi ka, sannan shi yayi sammai da ƙasa da shi yayi sama da ƙasa da abin da ke cikin su.
La khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Idan har yayi sama da ƙasa, to kaga babu kuma abin da zai gagare shi yayi. To wannan shi ya cancanci ku bauta masa. Amma waɗannan da kuke bautawa wasu ne waɗanda suke gajiyayyu, ba abin da za su iya yi. Wataƙila wani ya ce, to ai daman ya za a ce halitta, ai an ɗebo musu da zafi. Maganar halitta wani babban abu ne. Dan me ba a jarraba su da wani abu da bai kai halitta ba? Wani ce ai maganar halitta wannan tahaddi din tahaddi ne wanda yake sa mai wahala. To sai Allah ya saukan musu da mafi kaskanta, ya ce wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. To in kun ce wannan yayi wahala, to shi kudan da aka ce ba za ku iya halitta ba, inda zai ɗauke musu wani abu ba su iya kwato shi ba. An sani cewa kafirai sukan zo su aje wa gumakansu abinci kala-kala. Sukan yi wannan wautar a kawo masa kayayyakin abinci iri-iri. In aka aje musu kayan abinci, shaidanun da suke bautawa da sunan wannan gumakan sai su zo su ɗauke wannan abincin. To su kuma in suka zo suka ga babu, sai su ce sun cinye, sun ji daɗi, gobe sai su ƙaro musu. Da haka sai su riƙa kawowa suna ajewa, su kuma shaidanun suna ɗaukewa, suna raba su da abincin, kuma sai su ce sun cinye. Sannan suna musu yanka, ana yanka musu ababen yanka, dabbobi iri-iri. To inda za ku so su aje wannan abincin, alewa ce ko wani abinci ne ko wani yanka ne ko jinin da ya kwarara a gun, ƙuda ya zo ya sauka a kai ya tashi, ba za su iya bin shi su ƙwato abin da ya tashi da shi ba. Sun cewa duk sanda ƙuda zai sauka akan abu, to ƙafafuwansa sai ya ɗan fare da wani abu, ko da duk kai ba za ka gan shi ba, ba za ka ga abin da ya taɓa ba, amma ba za su iya ƙwace shi ba. Kuma in kai ma kana so kana iya jarabawa, ka samu 'yan zuma ka a samu zuma ka ajiye, ƙuda ya hau, ka kama shi ka ƙwace zuma ka, sai dai kamar tsike shi ya dai tafi da zuma. Ba ka da za a yi ka ƙwato wannan abin da ya. To wannan kai mai ma motsi, bare waɗannan gumaka, abubuwa waɗanda suke daskararru. Saboda haka Allah ce in ana maganar halitta wannan ta yi tsauri, to wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Wuda da zai zo ɗauke musu wani abu ya tashi da shi, ba za su iya bi su ƙwato ba. Da'ufa at-talib wal matlub, mai nema da wanda ake nema duk sun yi raunin, duk sun yi rauni. Da shi gunkin da shi ƙudan da ya gudu da wannan abin da ya ɗauka, dukkan su masu rauni ne. Shi ƙuda da mun ba a maganar rauninsa, kowa ya san mai raunin ne. To ya zo mai rauni ne ya zo ɗauke ma wani, shi kuma wannan ya kasa bi ya ƙwaci wani abinsa daga wani mai rauni, kaga shi ne azaf, shi ne mafi rauni kuma. Saboda haka da shi wanda zai bi shi ya kwata da shi wanda za a kwata a hannunsa, dukkansu sun zama masu rauni ne. To saboda haka yaya za a yi mai raunin da ya kasa kwato abinsa daga gurin wani mai rauni kuma ya zama abin bauta ta ina? Saboda haka kaga babu wanda zai bauta masa sai mai raunin hankali kuma, wanda ya fi su rauni duka. Allah ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathali al-ankabut ittakhadhat bayta wa inna awhana al-buyuti la bayt al-ankabut law kanu ya'lamun. Allah ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki ababan wato iyayen giji ba Allah ba, kamathali al-ankabut ittakhadhat baita, kamar giza-giza ne da ya saka gida, kamar giza-giza ne da yake saka gidansa ko ya saka gidansa. Ana yin gida ne domin ya baka wata kariya, wanda ya baka kariya daga iska, daga rana, daga sanyi, Daga zafi, daga wani makiyi da zai kawo maka farmaki, ka kare kanka da shiga gida ka rufe. Wannan shine dalilin da sa za ka riƙi gida don ka samu wannan kariyar. To ta ina al'ankabut, gizo-gizo, zai samu kariya daga waɗannan abubuwa da gidan da ya saƙa? Zai kare shi daga zafin rana? Ba zai kare shi ba. Zai kare shi daga iska? Da shi da gidan nasa duk iska ta tafi da su. Zai kare shi daga ruwan sama? Ba zai kare shi ba. Wani mugun ƙwaro in ya zo zai kawo mishi wato farmaki, zai iya kare kansa? Wannan gidan zai kare shi? Ba zai kare shi ba. To duk cikin dabbobi da ƙwari babu wanda gidansa yake da rauni kamar gidan gizo-gizo. To inna auhanal buyuti la baitul ankabut. Mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. To waɗanda suke riƙe wasu suna bauta musu kamar gizo-gizo ne da zai gida, ba abin da zai tsinana masa. To haka su ma waɗannan abubuwan ba abin da za su tsinana musu, ba wata kariya da za su samu daga wajensu, ba wata buƙata da za su iya biya musu, ba wani abin tsoro da za su iya kare su daga gare shi. To saboda haka wanda yake irin wannan, ta yaya za ka bauta masa? Shi da'ufa talib wal matlub, da shi wanda yake neman da abin da ake neman duka sun yi rauni, sun raunana. Da cewa ma qadarullah haqqa qadri, ba su girmama Allah ba yadda ya cancanta su girmama shi, ba su ba shi girmansa ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi ay ma azzamu Allah haqqa azamatihi, ba su girmama Allah ba yadda ya cancanci a girmama shi. Wasu malaman suka fassara ma qadarullah haqqa qadrihi ay ma alimu Allah haqqa ma'rifati, ma arafu Allah haqqa ma'rifati, ba su san Allah ba yadda ya cancanta a san shi. Wasu suka fassara shi da ma wasafu Allah haqqa wasfihi, ba su sifanta Allah ba yadda ya cancanta su sifanta shi. Wasu suka fassara da ma qadarullah haqqa qadrihi ay ma abadullah haqqa ibadatihi, ba su bauta wa Allah ba yadda ya cancanta a bauta masa. Saboda haka kafirai ba su girmama Allah ba irin yadda ya cancanta a girmama shi, domin sun haɗa wasu da shi a bauta, ko su da sun yarda shi ne mahaliccinsu, shi ne ya yi sama da ƙasa, shi yake ba su ya hana su. To amma da suka tashi bauta sai suka bauta ma wasu tare da shi, ba su girmama shi ba. Sannan ba su sifanta shi ba yadda ya cancanta a sifanta shi, domin sun ba shi sifa ta ajizi, sifa ta gajiyayye, sun ce yana da ɗa. Wanda zai kirki ɗa shi ne wanda yake da buƙata, yana tsammanin akwai lokacin da ɗan nan zai kawo ƙarfi kuma ya amfane shi, shi kuma bayan ya yi rauni. Allah baya da wannan buƙata. Sun sifanta shi da ɗa, ba su sifanta Allah yadda ya cancanta su sifanta shi ba, ba su san shi yadda ya kamata su san shi ba. Dan da sun san Allah yadda ya dace su san shi, da ba za su bauta ma wani tare da shi ba, da ba za su nema a gurin kowa ba sai a wajensa. Ba su bauta wa Allah ba yadda ya cancanta su bauta masa, dan da sun bauta masa yadda ya cancanta su bauta masa, da ba za su haɗa shi da komai ba, ba za su yi shirka da shi ba. To shi ne Allah subhanahu wataala ce ma qadarullah haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, ma qadarullah ay ma azzamullah haqqa qadrihi ay ma azzamuhu azamat qadarahu, ma a'tahu qadarahu alhaq. Wa min idafati almawsuf ila sifatihi wa idafatu sifati ila mawsufiha. Inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah shine mai ƙarfi kuma mabuwayi. To shine malam yake cewa wa hadha mathalun darabahu Allah, wannan misali ne da Allah ya bayar. Fa inna adh-dhubaba min asgharil mawjudati, ƙuda yana daga mafi ƙanƙantar abubuwan samammun abubuwa, shine yana daga cikin mafi ƙanƙanta. Wa kullu man yad'i wa kullu man yud'a min dunillah la yakhluquna dhubaban, duk wanda ake bautawa ba Allah ba, duk wanda ake bautawa ba Allah ba, to ba za su taba iya halittar kuda ba. Wala wujtama'u lahu, ko da za su yi gangami su yi taron dangi domin su halicci kuda, ba za su iya ba. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an, wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an, inda kudan nan zai ƙwace musu wani abu, zai wabce musu wani abu, la yastanqidhuhu minhu, ba za su iya kwato shi daga wajensa ba.
Malai ce fa idza tabayyana annahum la yakhluquna dhubaban, idan ya bayyana cewa ba za su iya halittar kuda ba, wala yaqdiruna ala intiza'i ma yaslubuhum, ba za su iya kwato abin da ya kwata a hannunsu ba, fahum an khalqi ghairihi wa an mughalabatihi a'jazu wa a'jazu. To sun fi zama kasassu, sun fi zama kasassu a wajen su halarci wani ba Allah ba, su halarci wani abu ba kuda ba ma, ko su rinjayi wani abu ba kuda ba. A nan kasa wasu tafi za sai tafi fitowa ƙarara in ya zanto kuda ma ba za su iya ba. Babu abin da Allah subhanahu wataala ya gajiyar da ɗan adam akan sa irin halitta. Duk wani abu da ɗan adam yake tinƙaho da shi har yanzu bai iya da'awar yin halitta ba, ko mun ƙanƙantarta. Babu abin da ɗan adam ya damu da shi irin gangar jikinsa, gangar jikinsa da yake rayuwa da ita. Saboda haka kullum bincike yake akan abin da zai inganta masa rayuwarsa, zai inganta masa lafiyarsa. Duk wani abin da ɗan adam yake ƙirƙirowa don ya hidimta wa ita gangar jikin ne. Ba wani abu da ɗan adam yake ƙirƙirowa don ya hidimta ma wani abu, sai don ya hidimta wa shi jikinsa, ya hidimta wa hutu, ya samar da kansa hutu, ya samar da kansa lafiya, ya samar da kansa sauƙi. Wannan shine abin da ɗan adam yake yi. Saboda haka gangan jikin nan ya ɗauke ta da muhimmanci. To amma har zuwa yanzu babu wani safaya pad na jikinsa da ya iya halitta, ko mun kankantarsa. Sai dai a yi wani abu na roba, a yi wani abu na amma a yi na mutum ɗan adam ɗin shi kansa ba zai yi ba, ba iya yi ba. Saboda haka in ɗan yatsan mutum ne ya gutsire, sai dai a je a manna masa wata roba, amma ba dai ɗan yatsansa kamar nashin bai dawo. Kai ko farcensa ne ya tsinke, sai dai a yi masa wani abu, amma ba dai a yi masa, a halitta masa wani farce irin nashi ba. Saboda haka har yanzu babu safaya faɗin ɗan adam. Akwai kafirai da suke sayar da ɓarin jikinsu, amma duk wani ai halittar Allah ce. Kafiri sai je sai ya samu wata shahararriyar asibiti da ake zuwa neman magani da ko ina, ce to in ya mutu ya sayar da kansa, saboda haka a yi ciniki a biya shi, a je a rubuta a ajiye, duk sanda ya mutu to gawarsa za a zo a kata asibitin nan su a faffarɗe shi, a duba abubuwan da za su iya amfani a karɓa a sa su. Yanzu yadda ake yin abin nan, wannan blood bank ɗin da ake yi yanzu akwai na safaya part ɗin 'yan adam suke yi. Saboda haka ana samun waɗanda za a cire ƙoda, wata hanta, wata zuciya, wasu waye, an aje su saboda wai in wani ya zo yana nema a yi ciniki da shi, a ɗauko a dasa masa. Amma ɗan adam ya kasa yin nashi shi, sai dai na Allah dai, shi ne dai.
Allah ya ƙara ma lafiya.
To wannan alama ce da ciki cewa babu kuma wani abu da ya cancanta a bauta ba Allah ba. Ɗan adam shine mafi karamcin halitta da Allah ya yi. Shine mafi karamcin halitta da Allah ya yi. Dukkan sauran halittu suna ƙasa da shi, amma shi kansa ya kasa kaiwa ga wannan, kuma bare wani halittar da bai kai shi ba. Idan shi karan kansa ɗan adam da Allah subhanahu wataala ya karrama shi, wala qad karramna bani adam, ya kasa kaiwa ga yayi wani abu na halitta, to ina kuma ga wasu abubuwan da ba ɗan adam ba, wanda suke ƙarƙashin ɗan adam ɗin. Shi ɗan adam ɗin ma shi yake kwaɓawa ya gina su. Kaga babu magana su yi su a ce sun yi wani abu na halitta. Saboda haka da wanda zai bauta wa shanu, da wanda zai bauta wa raƙuma, da wanda zai bauta wa dutse, ko ya bauta ma wani ruwa ko wata itaciya, ya san cewa waɗannan abubuwan da yake bauta duk a ƙarƙashin hidimar ɗan adam suke. Ɗan adam yana sama da su domin shi ke sarrafa su. Shi yasa inda zaka ji an yi kashe-kashe, an yi ƙone-ƙone, wai an ci mutuncin saniya. Idan ita Allah ce, dan me za a ci mutuncinta? A kama ta, a yanka ta, a feɗe ta, a cinye. Eh? To shine malam ya ce, kafin mu shiga wal masalu huwa al asl, Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in, akan ce A'lamul Muwaqqi'in, akan ce I'lamul Muwaqqi'in. I'lamul Muwaqqi'in wannan shi ya fara shahara, kuma shi ya shahara a bakin maluma.
Haka suke faɗa. Wanda ya aqdam, wanda ya zabtin sa a'lam bi fathi al-hamza shine Muhyiddin Abdul Hamid, Muhammad Muhyiddin Abdul Halim Abdul Hamid. A tahqiqin da yayi aka buga littafin A'lamul, shi ya fara masa wasali da A'lamul Muwaqqi'in. An buga ɗaba'ar farko a 1373, 373, kaga wajen 60 wani abu ke ko 50 ba 50 wani abu, 50, wajen 53 ko 52. To wannan shine farkon wanda ya fara sa masa A'lamul Muwaqqi'in. Daga baya kuma duk bugun da aka yi sai suke sa masa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Bakar Abu Zaid a cikin tarihin Ibn al-Qayyim da yayi magana akan dabdin guda biyu, da i'lam da a'lam, kuma yace dukansu ya halatta. I'lam da a'lam kowanne yana da waci. Babu wani nassi karara daga Ibn al-Qayyim da yake nuna wani dabdin yake nufi, a'lam yake ya rubuta ko i'lam. Ba a samu wani abu da yake, sai dai kowa zai kawo hujjojinsa da yake ganin kaza ya kamata a ce. Tahqiqinsa na ƙarshe shine tahqiqin Daru Alamul Fawaid, su sun rinjayar da a'lam al-waqi'in, amma dai wannan ra'ayinsu ne. So kowanne aka faɗa daidai ne, ko a'lamul muwaqqi'in ko i'lamul muwaqqi'in. Kace a'lamul muwaqqi'in ana magana akan manya-manyan malamai da suke zama masu fatawa, masu ijtihadi, yayi magana su a cikin littafin. Saka manyan masu ijtihadi, masu fatawa, a'lamul muwaqqi'in ar-rabbil alamin. I'lamul muwaqqi'in kuma sanar da su da ba su wani ilimi su fahimci cewa fatawar da suke yi kamar suna sa hannu ne a madadin Allah subhanahu wataala. To a cikin littafin sa I'lamul Muwaqqi'in, taba'ar Mashhur Hassan Salman, juz'i na 2, shafi na 312 har zuwa 313. A cikin ɗaba'ar Daru Alamul Fawaid, juz'i na 1, shafi na 360 zuwa 361, Ibn al-Qayyim yayi magana akan wannan aya inda yake cewa: ومنها قوله تعالى: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إلى الآية. Yake cewa: حقيق على كل عبد أن يستمع قلبه لهذا المثل. Ya cancanta ga kowane bawa ya buɗe zuciyarsa ya saurari wannan misali. Wa yatadabbarahu haqqa tadabburihi, ya tsaya ya yi tintintini akan wannan misali yadda ya kamata. Fa innahu yaqta'u mawarid ash-shirki min qalbihi, domin tsayawa ya yi tunani ya fahimci wannan misali da Ubangiji zai bayar a nan, zai yanke masa dukkan wani sinadari na zai goge masa dukkan wani sinadari na shirka daga zuciyarsa. Wa zalika anna al-ma'buda aqallu darajatihi an yaqdira ala ijadi ma yanfa'u abidahu wa i'dama ma yadhurruhu. Domin a bisa ga hukuncin hankali lafiyayye shine dukkan wani abin da ake bautawa, to mafi ƙarancin matsayin da zai ke da shi, mafi ƙarancin matsayin da zai samu shi wannan abin da ake bautawa, ya zanto yana da ikon ya samar da abin da zai amfanar da mai bautarsa ko ya kare mai bautarsa daga abin da zai cutar da shi. Wannan shine mafi ƙarancin abin da zai yi masa. Sai ce: wal alihatu allati ya'buduha al mushrikuna min dunillahi lan taqdira ala khalqi dhubab. Ababen bautar da mushrikai suke bautawa ba Allah ba, ba za su taɓa iya halittar kuda ba. Walau ijtama'u kulluhum li khalqihi, ko da dukkaninsu za su haɗu don halittarsa, su haɗu gaba ɗaya su taimaka wa junansu domin su halicci ƙuda, ba za su iya ba. Fa kaifa ma huwa akbaru minhu, to ta yaya za su iya halittar abin da bai yafi ƙuda girma? Ba za su iya ba. Wala yaqdiruna ala al-intisari min adh-dhubab idha salabahum shay'an. Haka nan ba za su iya, ba su da ikon su kwaci kansu ko su kwaci wani abu da ƙuda zai kwatar musu ba. Min tibin wa nahwihi, Kamar turare da ake zuwa aje musu ko makamancinsa. Fa yastanqidhuhu minhu, su iya kwato wannan abin daga wajensa, ba za su iya ba. Falahum qadiruna ala khalqi dhubab alladhi huwa min ad'af alhayawanat. Su dai ba za su iya halittar ƙuda ba, wanda shi yana daga cikin mafi raunin dabbobi ko ƙwari. Sannan wala ala intisari minhu wastirja'i ma salabahu, sannan kuma su da ikon su yi galaba a kansa, su yi nasara a kansa, su kwato abin da ya kwatar musu. Fala a'jaza min hadhihi al-aliha, to akwai abin da ya kai waɗannan alloli nasu gazawa? Babu. Wala ad'afa minhu, akwai abin da ya kai su rauni? Babu. Fa kaifa yastahsinu aqilun ibadataha min dunillah? To ta yaya za a yi mutum mai hankali wai ya ɗauki bauta ma waɗannan abubuwa abu ne mai kyau ba Allah ba? Wa hadha al-mathalu, malaci wannan misalin da Ubangiji ya bayar, min ablaghi ma anzalallahu subhanahu fi butlan shirki, yana daga cikin mafi isa matuƙa ga hujja da Allah subhanahu wataala ya saukar wajen rushe shirka, wa tajhili ahlihi, da jahiltar da waɗanda suke ma'abota shirka cewa jahilai ne, wa taqbihi uqulihim, da munana ko da bacin hankulansu, wa shahadati ala anna shaytana qad tala'aba bihim a'zama min tala'ub as-sibyan bil kurati, wanda yake nuna kuma lalle shedan yayi wasa da hankalinsu fiye da yadda yara ƙanana suke wasa da ƙwallo. Kaga zamanin sa yara suna ƙwallo. Ya ce to wasa da hankalinsu da shedan yake yafi wasa da tamaula da yara suke yi. An ga san tamaula, wanda ya buga ta can, wanda ya buga ta can, wanda ya buga ta, wani ya ga dama ya buga ta sama, wani ya ta ƙasa, wani ya jefa ta kwata, ba ta da yadda ta iya, duk inda aka buga ta nan za ta yi. To haka shaidan yake ta maula da hankalinsu. Mala yace haythu a'taw al-ilahiyyata allati min ba'd lawazimiha al-qudratu ala jami'i al-maqdurat wal ihatatu bi jami'i al-ma'lumat wal ghina an jami'i al-makhluqat wa an yusmada ila ar-rabb fi jami'i al-hajati wa tafri'i al-kurbat. Suka ɗauki matsayin allantaka, matsayin bauta, wanda yana daga cikin sifofin mai wanda za a bautawa ya zanto yana da iko akan komai, yana da iko akan dukkan maqdurat, sannan kuma yana da ilimin komai, ya kewaye komai da saninsa, sannan kuma ya wadatu daga dukkan halittunsa, sannan kuma dukkan wata buƙata shi ake nufa da ita. Wanda duk za a bauta masa dole sai ya sifantu da waɗannan sifofi, ya zama qadirun ne ala kulli shay, babu abin da yake gagararsa, ba abin da yake sawa a gaba ya kasa. Sannan zai zanto kuma iliminsa ya kewaye komai da komai, babu abin da Allah bai sani ba. Ya zanto kuma ya wadatu daga gabarin dukkan halittunsa, baya buƙatuwa zuwa ga wani mahaluki. Sannan ya zanto kowa kuma zuwa gare shi yake da buƙata. Wannan shine sifofin wanda ya kamata a jingina wa allantaka. Sannan wata firijul kurbati, dukkan wata damuwa idan ta ishi mutum gurinsa zai koma da ya nemi yaye ta. Wa igasatul lahafati, dukkan wasu masifu da za su taso gurin shi za a nemo agaji ya bayar. Wa ijabatu da'awati, shine kuma ya ansa addu'o'i. To wannan dukkan su min lawazimil ilahiyya. In an ce kaza Allah ne, to duka sai ya sifantu da waɗannan sifofi. Sai suka ɗauki wannan sifar da take da irin waɗannan abubuwa, fa a'tawha suwaran wa tamathila, sai suka ba da ita ga wasu gumakansu, wasu butum-butuminsu waɗanda su suka ƙirƙira su. Yamtani wa alaiha alqudratu ala aqalli makhluqatil ilahi alhaq. Waɗannan gumakan kuma ba su da iko su yi wani abu mafi ƙaranci, mafi ƙanƙanta daga cikin halittun shi Ubangiji na gaskiya. Ubangiji na gaskiya, Allah na gaskiya, shi ya halicci ƙuda. Ba su da iko su iya yin wani abu kamar ƙuda. Wa azalliha wa asghariha wa ahqariha, abinda yafi komai kankanta da kaskanci da kuma wulakantuwa shine ƙuda. Wala wujtama'u lidhalika, ba za su iya yin shi ba ko koda za su haɗu su taimaka wa juna, kowa ya kawo nashi agaji, ya kawo tashi dabarar da nashi ƙwarewar, ba za su iya ba. Wa ta'awanu alaihi, suka taimaka wa kansu.
To wanda suke da irin wannan sifa, kuma ku ɗauki sifatul ilahiyya wacce take buƙatar waɗancan manya-manyan sifofi, kuma ku ba wa waɗannan gumaka da sassaƙe-sassaƙen da kuka yi. Wa adallu min zalika ala ajzihim wa intifa'i ilahiyatihim, ba abin da yake kuma nuna gazawarsu su waɗannan abin da kuke bautawar da cewa ba alloli ba ne, anna hadha al-khalq al-aqall al-adhall al-ajiz ad-da'if, wannan mahalukin mafi kankanci, mafi gazawa, mai rauni, law ikhtatafa minhum shay'an, da zai wubce wani abu daga gare su, wastalabahu, ya ƙwace shi, fajtama'u, duk su harhaɗu, ala an yastanqidhuhu minhu la'ajazu an zalika, cewa su ƙwato abin nan ba za su iya ba, walam yaqdiru alaihi, ba su da iko kansa. To kaga wanda yake haka ta yaya zai zama abin bauta? Ba sai saba ba. Mala ya ce thumma sawwa bainal abidi wal ma'budi fi ad-da'fi wal ajzi, sai Allah subhanahu wataala kuma ya daidaita shi mai bautar da wanda ake bautawa, dukkan su ya daidaita su a gazawa, a kasawa, cewa dukkan su kasassu ne. Bi qawlihi da'ufa at-talib wal matlub, ce mai nema da wanda ake neman sun yi rauni ko sun raunana. Qila, wasu malaman tafsiri suka ce at-talibu shine al-abidu wal matlubu shine al-ma'budu. At-talibu wanda yake nema shine shi mai bautar da yake neman kusanci ko yake neman taimako wurin wanda yake bauta masa. Al-matlubu shine wanda ake bauta masa din, wanda a gurinsa ake neman duk abin da ake nema. Allah ce to duk sun raunana. Fa huwa ajizun muta'alliqun bi ajizin, ƙasashe ne kuma ya kama ƙasashe, kaga ya kama banza, ya kama iska. Waqila, wasu malaman tafsirin suka ce da'ufa at-talib wal matlub huwa taswiyatun bayna as-salib wal maslub, an daidaita wanda ya kwata din da wanda aka ƙwace wa din, da shi kudan da ya ƙwace da su wanda aka ƙwace wa din, duk wasu raunana ne, ba wani wanda yake da girma. Wa huwa taswiyatun bayna al-aliha wa dhubab fi ad-da'f wal ajz, an daidaita ababen bautar tasu da shi wancan kuda cewa a daidai suke wajen gazawa da rauni. Wa ala hadha faqila at-talib al-ilahu al-batil wal matlub az-zubab alladhi az-zubab yatlubu minhu ma istalabahu minhu. To a bisa wannan fassara ta biyu sai aka ce at-talib shine az-zubab ɗin, shi kudan da yake neman ya saci abin da zai sata ko zai fufci abin da zai wafta. Wal matlub shi kuma shine al-ilah, shine abin bautar da aka ƙwace ma wani abu. Fadhubabu yatlabu minhu ma ya'khudhuhu mimma alayhi, shi kuda yana ta kai sura ya ɗauki abin da yake so ya samu daga jikin wannan gunki. Wa qila at-talibu adh-dhubab wal matlubu al-ilah, فالذباب يطلب منه ما يأخذه مما عليه. والصحيح ما ليتي مغانا صحيح أن اللفظ يتناول الجميع، لفظ دي ya ƙunshi duka, ya ƙunshi mai bautar da abin da ake bautar da shi abin bautar da shi gudan, duka dukkan su sun yi rauni. Shi abin bautar mai rauni ne, shi yasa ma kuda duk rauninsa ya zo ya yi ƙoƙari ya ɗauki wani abu bai iya kwata ba. Shi kuma mai bautar ya zo yake ganin wannan da yake bautawa shi ne mai bashi, kaga shi ma ya zama mai rauni.
La ƙara ma lafiya.
Faman ja'ala hadha ilahan, wanda duk zai mai da wannan abun bauta ma'al qawiyyil azizi, ya hada shi tare da ƙaƙƙarfa mabuwayi shine Allah. Allah ƙaƙƙarfa mabuwayi, kuma ya hada shi da wannan mai raunin ƙasashe, fama qadarahu haqqa qadrihi, lalle bai girmama shi yadda ya cancanta girmama shi ba. Wala arafahu haqqa ma'rifatihi, kuma lalle bai san Allah ba yadda ya kamata ya san shi. Wala azzamahu haqqa ta'zimihi, kuma lalle bai girmama Allah ba yadda ya cancanta ya girmama shi. Bai girmama Allah ba yadda ya cancanta ya girmama Allah. To kaga wannan shine a bayanin da Ibn al-Qayyim yake yi a cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in. Akwai irin wannan bayani da yayi a cikin littafinsa As-Sawa'iqul Mursala. As-Sawa'iqul Mursala a shafi abin da mujalladi na biyu, shafi na 466 zuwa 467, yayi kwatankwacin irin wannan bayanin. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala Yana ba mu misali ne na mahalicci da kuma abin halitta, na cewa Allah shine alqawiyul aziz. Wani duk da za a bauta ba Allah ba, wannan da'ifi ne, da'ufa talib wal matlub ne. Saboda wannan min a'zami ko kuma a'zamul farq bain al-khaliq wal makhluq, mafi girman bambanci da ke tsakanin mahalicci da ainihin abin halitta. Wannan kuma yana daga cikin al-furqan da Allah subhanahu wataala ya saukar a cikin littafinsa, ya bayar da misalai daban-daban waɗanda suke nuna wannan. Mala ya ce wal mathalu huwa al aslu wan nadhiru al mushabbahu. Akwai lokaci? To wannan bakwai ba zai isa ba. Wal mathalu, in aka ce al mathalu huwa al aslu, abin misali shine asali. Sai ka riƙe wannan shine asali, sannan sai kai misali da shi, ka ce abu kaza kamar kaza ɗin nan. Abinda ake buga misalin kuma a kansa shine alfar, sannan shine an-nadhir al-mushabbah, shine wanda ake kwatantar da shi, sannan abin kwatancin shine resansa. Shine kamar yadda muka faɗa wancan karatun, dukkan kwatance akwai al-mushabbah, akwai al-mushabbah bi. To al-mushabbah bi shine al-asl, wal mushabbah shine al-far'u, shine reshen. To shine ya ce kama qala, kamar yadda Allah ya ce walamma duriba ibn maryama mathalan idza qaumuka minhu yasiddun. Wani aya tana magana akan wani abu da ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara wa'azinsa a Makka. Lokacin da Allah ya umarce shi ya fito ya bayyana wa'azi, ya gaya musu abin da suke bautawa ba Allah ba, suna bautawa wani abin da ba zai amfane su duniya da lahira ba. Kuma waɗannan abubuwan da duk suke bautawa, shaidanu ɗin nan da suke bauta musu da gumakan nan da sauransu, dukkan su wuta za su tafi. Da kuma wanda kuma ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ta waɗannan duka makamashin jahannama ne. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Ka'aba, sai ya samu manya-manyan Qurayshawa zaune, irin su Al-Walid ibn Mughira, irin su Nadr ibn al-Harith, da manya-manyan kafirai su Abu Jahal, duk an zazzauna nan ne dama wajen hirarsu na wajen Ka'aba suna zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya zanto yake gaya musu, suke cewa, sai yake gaya musu cewa abinda suke bautawa ba Allah ba, to duk da su da shi duk za su tafi wuta. Sai suka shiga jayayya da shi, yana faɗa musu suna mai masa da martani. Sai wani da ake kira Abdullahi ibn Ziba'ra, Abdullahi ibn Ziba'ra sai ya zo sai ya shigo daidai lokacin Annabi yana zaune, kafirai nan suna ta takaddama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai shi Abdullahi ibn Ziba'ra sai ce, ya Muhammad, ba kana cewa duk abin da aka bautawa ba Allah ba, da mai bautarsa da shi abin da aka bautawa duk wuta za su tafi? Annabi ya ce eh, haka ne. Ya ce to Annabi Isa ma da aka bauta masa shi ma wuta zai tafi kenan. Mala'iku da aka bauta su ma duk wuta za su tafi. To in haka ne mu ma mun yarda da mu da ababen bautar mu duk mu tafi, tunda mu muka fi su, mu muka fi Annabi Isa. Annabi Isa ya fi allolinmu ne, tunda shi ya tafi wuta, su ma mu tafi. Nan da nan sai kafiran nan suka shiga shewa suna nishaɗi, wato an kama, an samu hujja, an kama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba kai ya za ka ce in ka daina to waɗancan ba su ma za su tafi wuta kenan, in kuma za su tafi wuta to mun yadda don a tafi tare. Kamar kai dan sunna ne kai wa'azi akan biɗa ce, to ai kai ma kai biɗa, ma'ana kai ma ba kana kaza ba, ai kai ma biɗa ce. Ma'ana mun yarda duk biɗa muke, kai ma kana biɗa. To shine Allah subhanahu wataala sai saukar da wannan ayar. Walamma duriba ibn Maryam mathalan idza qaumuka minhu yasiddun. Lokacin da aka bada misali da Isa ɗan Maryam, shi wancan Abdullahi ibn Ziba'ra ya bada misali da Isa ɗan Maryam, idza qaumuka minhu yasiddun, sai ga mutanenka suna ta shewa, Saboda wannan misalin da aka bayar, ma'ana an yi kamu, an samu hujja. Wa qalu alihatuna khairun am hu? Ce to allolinmu ne suka fi ko ko shi Annabi Isa? Ce ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ma darabuhu laka illa jadala, ba su baka wannan misalin ba sai dan kawai tsabar jayayya ne kawai. Allah ce lalle su tabbas hum qaumun khasimun, mutane ne masu tsananin jayayya da husuma. In huwa illa abduna illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Yace shi Annabi Isa ba wani ba ne, bawa ne, kuma ka sanya shi abin misali ga banu Isra'ila, amma shi ba abin bauta ba ne ko bai ce a bauta masa ba. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da waccan sura cikin suratul Anbiya, inda Allah subhanahu wataala yake, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun law kana haula'i alihatun ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, waɗanda kalmar mu mafi kyau ta riga ta tabbata gare su, wato cewa su ‘yan aljanna ne, su ne Annabi Isa, su ne Uzairu da Yahudawa suka ce ɗan Allah ne suka bauta masa, da mala'iku da wasu suka ce ‘ya'yan Allah ne suka bauta musu. Waɗannan sabaqat lahum minnal husna, mafi kyan kalmar mu ta cewa su ‘yan aljanna ne ta riga ta tabbata gare su. Ula'ika anha mubaduna, su ababan nesantawa ne daga wuta, ba abin da zai sa su kusanci wuta ma balle su shige ta. To saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna wancan abu da suke ta faɗa jayayya ne kawai. To shine a nan Ibn Taymiyyah ya kawo kalmar masal, ya kawo wannan aya dan ya ba da wato misali, wato ya ba da shahid na kalmar masal da ake amfani da ita wajen buga misali. Walamma duriba ibn Maryam, walamma duriba ibn Maryam mathalan idza qaumuka minhu yasiddun, ay lamma ja'aluhu nadhiran, yayin da suka sanya Annabi Isa tamka kama abun kwatance. A nawa akwai fil Qur'ani, amma ina kamar babu, naka akwai, amma ina kamar babu fil Qur'ani. Yadda yake a dabarka kamar shi zai fi. Lamma ja'aluhu nadhiran qasu alaihi alihatahu, sai nan ya ce mun lamma ja'aluhu nadhiran fil Qur'ani qasu alaihi li alihatihim, kaga magana ta rikice. Lamma ja'aluhu nadhiran qasu alaihi alihatahu, yayin da suka sanya Annabi Isa abin kwatance, sai suka kiyasta, sai suka kwatanta allolinsu da shi, sai suka kwatanta allolin shi da shi. Kaga shi Isa shi ya zama masal, shi ya zama mushabbah bihi, da shi ake kwatancen, su kuma su ne ababen kwatance. Sai suka ce to yadda yake an bauta masa, to waɗannan su ma an bauta musu, in ka ce waɗannan za su tafi wuta, shi ma kenan zai tafi wuta. Wa ja'alu yasidduna, aha, wa qalu idza kana qad ubida wa huwa la yu'adhabu. Idan kuka ce an bauta masa, idan ya kasance an bauta masa kuma ba za a azabta shi ba, fa kadhalika alihatuna, mu ma yallolin ba za a azabta su ba, in ba za a azabta su ba laifi suke na akai ba, kuma ba za a azabta mu ba. Fa darabuhu mathalan li alihatihim, sai suka sanya shi misali, abin misali ga allolinsu. Wa ja'alu yasidduna, sai suka riƙa kakaci, ay yajjuna, suka riƙa kakaci, suna shewa, suna annashawa. Wa ya'jabuna minhu ihtijajan bihi 'ala rasuli, suna mamakin wannan hujja, wato suna mamakin wannan misali, suna hujja da shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shine malai ya ce wal farqu bainahu wa bain alihatihim zahir, ai bambancin tsakanin Annabi Isa da allolinsa da ake bauta musu ai a fili yake, karare yake, kama bayyanahu fi qawlihi, kamar yadda Allah ya bayyana inda yake cewa innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun, lalle waɗanda kalmar mafi kyau ta riga ta tabbata gare su, ula'ika anha mubadun, waɗannan su ababan nesantarwa ne. Saboda haka su ba shiga wuta, saboda su Allah subhanahu wataala ya riga ya yarda da su, domin ba a bauta musu ba dan suna so. Wanda duk kuma aka bauta masa da sansa da yardarsa, to wannan shine za a kona shi a wuta. Amma duk wanda za a bautawa, duk wasu annabawa da wasu suka bautawa, wasu waliyai salihai da wasu suka bauta musu, wannan duk Allah ba zai kama su da wannan ba, ba zai azabta su da wannan ba.
Saboda ba da izinin su ba, ba da yardar su ba aka yi wannan abubuwa. To wannan shine abinda Ibn Taymiyyah yake so zai bayyana. Zai kuma ƙara kawo wata aya wanda ita faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Wannan zamu bari sai a karatu na gaba insha Allah. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.